Iran ta ce Amurka za ta yi nadamar amfani da makamin nukiliya. Wani babban jami'in dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran, Brigadier Janar Mohammad Reza Naqdi, ya yi gargaɗi mai tsauri ga Amurka, yana cewa amfani da makamin nukiliya kan Iran zai iya jawo wa Washington babban sakamako. Naqdi, wanda babban mashawarci ne ga kwamandan rundunar IRGC, ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da gidan talabijin na Amurka PBS, a yayin da ake ci gaba da tsananin rikici tsakanin Iran da Amurka. A cewar Naqdi, idan Amurka ta yanke shawarar amfani da makamin nukiliya kan Iran, hakan zai iya zama babban kuskure ga Washington saboda martanin da zai biyo baya zai wuce abin da Amurka za ta iya zato. Ya yi gargaɗin cewa sansanonin sojin Amurka da ke sassa daban-daban na duniya za su iya fuskantar mamaya ko ƙwacewa a matsayin wani martani ga amfani da makamin nukiliya. Ya kuma yi nuni da cewa duniya ta bambanta da yadda take a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, yana mai cewa mutane sun fahimci illolin irin wannan makami kuma ba za su yi watsi da amfani da makamin nukiliya ba. Gargaɗin na Naqdi na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da nuna cewa tana shirin fuskantar dogon rikici da Amurka maimakon neman warware lamarin cikin gaggawa. A wata hira da aka yi da shi, Naqdi ya ce Iran na iya amfani da tsawon lokacin rikici a matsayin wata hanya ta matsa lamba, yana mai cewa tsawaita rikicin zai iya sa duk wanda zai yi tunanin kai hari kan Iran a nan gaba ya fahimci cewa akwai abin da zai biyo baya. Wannan na nuna cewa Tehran na ƙoƙarin bayyana cewa ba ta kallon rikicin a matsayin wanda za a iya warware shi cikin ɗan lokaci kawai. Wannan gargaɗi ya kuma zo ne a yayin da ake ci gaba da samun matsala a mashigar Hormuz, wata muhimmiyar hanyar ruwa da ake amfani da ita wajen jigilar man fetur daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa kasuwannin duniya. A halin yanzu zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar ta ragu sosai saboda matsalar tsaro da rikicin Iran da Amurka. Rahoton Reuters ya ce jiragen ruwa kaɗan ne kawai suka ratsa mashigar a ranar Juma'a, inda aka kwatanta da matsakaicin jiragen ruwa sama da 130 da ke wucewa a kullum kafin rikicin. Iran kuma ta dage cewa ba za a dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa yadda take a da ba, sai an cika wasu sharuɗa da Tehran ta gindaya, ciki har da batutuwan da suka shafi matsin tattalin arziki da ayyukan sojin Amurka. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da matsa lamba kan Iran, yayin da Washington ta ƙara matakan tattalin arziki da na soja a rikicin. Rahotanni sun ce gwamnatin Trump ta yi barazanar ci gaba da matsin lamba kan Tehran, yayin da aka kuma samu ƙarin matsaloli a mashigar Hormuz. Wannan ya sa fargabar faɗaɗawar rikicin zuwa wasu ƙasashen yankin ke ƙaruwa. Rikicin ya kuma fara shafar kasuwannin makamashi, inda tashin hankali a mashigar Hormuz ke ƙara jawo damuwa game da wadatar man fetur da farashin a duniya. Masu bibiyar rikicin suna kallon kalaman Naqdi a matsayin wani ƙarin mataki na tsaurara kalaman Iran ga Amurka, musamman saboda batun makamin nukiliya yana daga cikin batutuwan da suka fi tayar da hankali a rikicin. Babban fargaban da ake da ita ita ce rikicin Iran da Amurka ya wuce iyakokin ƙasashen biyu, musamman saboda kasancewar Amurka tana da sansanonin soja da abokan hulɗa a yankin Gabas ta Tsakiya. Har ila yau, matsalar mashigar Hormuz na da tasiri ga tattalin arzikin duniya saboda muhimmancin hanyar wajen safarar makamashi. Duk wani ƙarin rikici a yankin na iya ƙara matsin lamba kan kasuwannin man fetur da sauran kayayyaki. A yanzu dai kalaman Naqdi sun ƙara nuna cewa Iran na son ta nuna wa Amurka cewa duk wani ƙarin matakin soja zai iya haifar da martani mai faɗi, yayin da Washington ke ci gaba da matsawa Tehran lamba. Lamarin ya sa idanun duniya ke ci gaba da kasancewa kan Iran, Amurka da mashigar Hormuz, musamman saboda duk wani sabon mataki daga ɗaya daga cikin ɓangarorin na iya sauya yanayin rikicin cikin gaggawa.
Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.